Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, ta miƙa gidaje 753 da ke Loko 10 Abuja ga ma'aikatar gidaje da ci gaban birane. Waɗannan gidaje an ƙwato su ne daga hannun tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele. Me yasa aka ƙwato waɗannan kadarorin? A shekarar da ta gabata an zargi Emefiele da almundahana da kuɗi da kuma mallakar kadarori ta hanyar da bata dace ba. Bayan ƙwararren bincike, kotun tarayya ta bayar da umarnin ƙwace filin da gidajen a watan Disamban da ta gabata. A ranar 20 ga watan Mayun shekarar nan, shugaban EFCC Ola Olukoyede ya miƙa mallakin kadarorin ga ma'aikatar gidaje da ci gaban birane, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ma'aikatar za ta tantance gine-ginen na filayen domin a saka su a kasuwa kuma a bi ta hanyar da ya dace domin a mallake su. Wannan mataki ne na yadda gwamnati take bi domin ta rage cin hanci da rashawa a Najeriya. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.